Kai dai, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina imamuna bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai mai tambaya baka yi mana adalci ba, domin ka ce minti 5 za a yi ana magana, kuma ka ce in faɗi nasarorin Buhari cikin shekara 8. To kaga in za ka bani kwana 8 ma ai ba su faɗuwa. Wannan shi a ko tsakacin ma kai dai kawai kila ka tambaye ni ko ya na ji ko ya nike ji, amma in ga maka nasarorin Buhari ai ga su nan kaca kaca, kai ma ha gansu. Eh, kai ma ha gansu ai ko ina da ko ina. Na farko dai misali in a mulkin Buhari za ka kalla, wato ya kawo sabon salon mulki a Najeriya, inda ya kasance cewa ya kawo tsafta a cikin mulki. Kamar da faɗi baya na san ya kawo gare ku cewa ba ka da wani mutum da ya ce zai ce maka ya shiga ɗaki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi gani ya ce mai zai ba shi wani abu don ya mai wata alfarma. Wannan sabo ne a Najeriya, ka gane ko? Kuma a sani shi shugaban ƙasa Buhari nan fa duk Najeriya da mai rai da marar rai wanda dai taɓa yin mulki ko ya taɓa riƙe mukami, ba wanda riƙe mukami da suka yawan nashi lokaci bayan lokaci, kuma mukaman na amana amma bai ci ba. To babban nasara ita ce ya riƙe amanar 'yan Najeriya, ya yi abubuwan da bakin iyakar gaskiyar shi yake yi saboda Allah, bakin kuma iyakar abin da ya zo mashi na bisa ga kafofin samun labarai na gwamnati wanda ni da kai ba mu da irin shi, saboda shi ke da SS, shi ke da soja, shi ke da 'yan sanda, shi ke da 'yan sandan ciki, shi ke da makamantansu. To amma in an yi irin wannan tambaya, irin ku 'yan jarida suna magana ne kamar irin nasarorin wani gine-gine da aka yi, ba wai suna magana tsari ba ne irin na gwamnati. To a gine-gine irin waɗannan waɗanda kake magana, kaga ko ni a ma'aikata ta ai kaga mun rufe filin jirgin Abuja, mun gyara daban da sauran wasu na'urori, mun rihe na Ibadan. Ka san Ibadan ba Ibadan ba sunanta Maiduguri. Ka san Maiduguri yan ta'adda suka je suka rusa wurin, ya lalace, muka sake ginawa. Kaga an rihe Enugu, ita ma an sake gina ta. Bayan wannan ga gine-gine nan a Kano an buɗe kwanan nan, gashi nan a Lagos, gashi nan a Fatakwal, gashi nan a Abuja. Duk wani hilin jirgi da ke Najeriya ba wanda ba a yi aiki ba. Kuma zuwan Muhammadu Buhari yawan kamfanonin sufurin jiragen sama a ƙasa ya linka sau biyu, yawan filayen jirgin sama ya linka sau biyu. Har bayi na ma nan haɗe jiyawa na yi musu hilin jirgi, Buhari ya musu hilin jirgi, ka gane ko? A banda cewa yawan jirage sun ninka, yawan kamfanin jirage sun ninka, yawan airport wato filin jirgin sama na ƙasa ya ninka, su kansu fasinjoji ma masu tafiya da jiragen sama ya ninka har sau uku. To banda wannan abubuwan ci gaba wanda shi mai tafiya ko talaka wanda ba abin da ya haɗa shi da ko kuma bai da sani akan sufurin jiragen sama, abin da yake gani shine airport, ginin airport. In ya ga ini airport irin na Kano ɗin nan sai ce an yi aiki. Amma mu da muke cikin ma'aikatai, ta yaya za ka tashi daga wani daɓen ka sauka wani daɓen cikin lumana ba matsala, kuma ka iya gane ina ne gari kaza, ina ne Sokoto, ina ne Kano? Waɗannan na'urorin dukkaninsu baki ɗaya fasinja bai ganin su. Ta yaya za ka kai saitin daidai daɓen, daidai tsakiyar daɓen kuma farkon shi ka sauka? Wannan ma wani abu ne ke gwada wa matuƙin jirgin sama cewa ga inda za ka bi, instrument landing system ko a turanci, wani zai nuna cewa ga tsakiyar daɓen nan kuma ga farkon shi, shararra ko wanda ake jirgi ke sauka. To wannan abubuwan suna nan da yawa. In ka je harkar hanya misali, ga wannan gada ta biyu wadda ta ƙetare kogin Niger, wanda an daɗe shekara 40 ana cewa za a yi, za a yi, za a yi, Muhammadu Buhari ya zo yi. Ka dubi yadda ma talakawa ma da yadda suke, ba a taɓa samun zamanin da aka tallafa wa talaka irin wannan zamanin ba. Ga yan power nan, conditional cash transfer, trader money, Market money, wane ne money, kaca kaca. Ba taɓa gwamnati ba ta ɗauko kuɗi ta ce gashi nan talaka maka ɗan samu waraka kaɗan koya take kuma na dindindin. Ka gane ko? Ana ta yi har yanzu ba a farsa ba. To wannan wace irin kula ce ta wuce wannan? Duk inda ka je ka duba za ga akwai wani abu na ci gaba da aka yi a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari. To ai mun gode Allah.
A ganin ka, me ya kawo irin wannan nasarori, musamman ga gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, da ake ganin cewa ita ce gwamnatin da ta gudanar da ayyukan da kusan tun dawowar dimokuraɗiyya ba a sami irinsu ba?
Abin da ya kawo wannan shine tsarkin niyya. To ai shi za ki ce mai gaskiya, mai gaskiya da kuke ji Muhammadu Buhari, ai abin da ya kawo kenan tsarkin niyya. Wato duk abin da yake tsakanin shi ga Allah yake, da gaske yake, don talaka yake. To duk mai domin Allah kuwa sai ya ga nasara. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sanin madafa aikin ma ita kanta. Ba ka da wanda ya taba zama monitan aji, ya zama mai unguwa aji, ya zama headboyin makaranta, ya zama cadet sergeant, ya ta je ya shiga zan platoon commander, tun daga nan har ya je general officer commanding, ya a cikin division guda huɗu, ya general officer commanding division 2, division 3, division 4, ga sunan. Bayan nan ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban kasa, ya dawo ya PTA, ya ƙara yin shugaban kasa, ya ƙara, babu shi a Najeriya dai, mai rai ko matacce. To kaga ko ai ya san madafa aiki.
To abin da ya ɗau hankalin al'umma shine za a iya cewa a tarihi a ƙasar nan ba a taɓa samun wani shugaba da ya kammala wa'adin mulkin shi wani shugaban ƙasa aka shirya mai wata walima ko kuma wato bikin karramawa. Ya kake kallon yadda shi wannan shugaba ya ciri tuta a wannan ɓangaren?
To ai ba taɓa yi ba kamar da ka faɗi, tun ko da ba taɓa yi ba ya ce tuta. Kuma ka dubi, ba ma wai kawai a ce an mishi bikin ba, ana yi maka biki a tara yan uwa dangi ko ayo. To kai waɗanda ka gani can gurin yan dangi ne, al'umma ce taru wurin ba masa ka tsinke kamar tsaba a kwano, kacce kacce ko ina da ko ina suka zo da ko ina da ko ina su taya murna. Aka kuma hawa dawaki, aka yi daba, ko ina abinci ake ci, ko ina ruwa ake sha, ko ina Alasan barka ake, ko ina tafi ake, ana arerewa, ana guda, ana lale maraba. Wannan abu ne mai tsumma mutum, ka gane ko?
Kasancewar ya dawo gida ya gama aikin mulkin shi lafiya, kuma a yanzu zai zauna ya fuskanci wata rayuwa ta gaba, wani irin fata ne kake yi mashi?
Ina mashi fatan ya ci gaba da zama shi kan shi Muhammadu Buhari, saboda mutum ne mai tawalu, mai tsoron Allah, mai yawan zikiri da istighfari, mai yawan ambatan Allah. In dai ba aiki yake ba, to shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ya hira. In ma har hira ta kama shi, bayin ta banza. To a nan zai ci gaba da ya samu lokaci, ya ba iyalin shi lokaci, ya ba 'yan uwan shi lokaci, ya ba dabbobin shi lokaci, ya ba kan shi ma lokaci da ci gaba da istighfari domin ya gama lafiya. Wannan shine fatan nake mashi, cewa Allah ba shi lafiya, ya ci gaba da zama lafiya, ya ci gaba da ambatan Allah har Allah ya anshi shi.
Za a iya cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gama mulkinsa lafiya, kuma ya zama kusan da a ce shugaba abin koyi a ƙasar nan. Wace shawara za ka ba sauran shugabanni su yi koyi da shi domin ganin cewa?
Su yi koyi da shi, su yi koyi da shi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar mu mai gaskiya, wajen riƙe gaskiya da amana, wajen kyautawa al'umma, wajen yi domin Allah. Domin in kana yi domin Allah, to ko za ka ga abubuwa sun yi kyau. Saboda haka ina ba su shawara a cewa su kalli Allah, su rinka yi domin shi, kada su yi don siyasa. Ko wani mukami za su naɗa, su naɗa domin Allah, wanda zai iya ma al'umma amfani, ba su naɗa ba domin siyasa ko cin wata buri. In sun yi domin Allah, Allah zai tallafa musu. Kuma muna musu addu'a da fatan alheri. Duk wanda zai anshi mulkin Najeriya, tun daga wannan shugaban namu sabo, Sanata Bola Ahmed Tinubu, Asiwajun Najeriya, muna tun daga shi har wanda za su zo nan gaba har a naɗa duniya, ya zan cewa daga shi kullum wanda zai hau ya fi wanda ya wuce ba kyau. Wannan ita ce addu'a mu, kuma muna kira gare su cewa su yi domin Allah.
Gwamnatin jihar Katsina Sauyi.
Kun ce uku ha.
Dr. Dauda Umar Radda shi ne gwamna a yanzu. Wane saƙo ne kake da shi a taƙaice gare shi da al'ummar jihar Katsina?
Saƙon fatan alheri ne. Ubangiji Allah ta shi riko, Allah ƙara mai basira, da ƙwazo da dauriya da kuma haƙuri da al'umma. Domin tun zamanin Muawiya an kaga cewa duk bayan shi duk wanda ya zo sai an ce gara wancan wanda ya wuce. To saboda haka mai girma gwamna ya sani cewa sai sa'a gaske za a yabe shi, amma in yayi domin Allah to sai ya samu kwanciyar hankali da natsuwa, sannan kuma sai Allah ya tawa mashi. Ina mai fatan alheri da su ko mutanen Katsina, fata na gare su shine su yi ma gwamnati da'a, su yi biyayya, su yi addu'a cewa Allah ya taimake shi. Domin idan suka yi addu'a Allah ya taimake shi, kuma aka yi sa Allah ya anshi addu'a din, to Katsina ce za ta ci gaba. In suka yi Allah wa dare, suka yi zagi, suka yi batanci, idan aka samu akasi da masu kambin baka, to ko ga an samu mun wahala, mun shiga cikin azaba da akuba. Shi shugaba addu'a ake mai da fatan alheri, da kuma faɗa mashi gaskiya da jawo hankalin shi da yi mashi gargaɗi da wa'azi da kuma addu'a kamar yadda faɗa. Saboda haka wannan shine kira da ke mai 'yan Katsina State, jiha Katsina, su wa Allah, su wa Annabi, su so kansu, su yi mashi da'a da gwamnatin shi, kuma su yi mai biyayya, sannan su nemi wato ya saurare su bisa ga shawarwari, sannan su ba shawarar da ƙwarai na gaskiya ba na son zuciya ba.